Ya kamata Adamu ya gane wannan. Domin Adamu nan lokacin da aka halicce shi, shi ne aka ce wa mala'iku su je su sujada, ya ce shi ba zai yi ba. Don me ba za ka yi ba? Don menene zai yi sujada? Asjudu liman khalaqta tinan, wanda kai shi ƙasa ne zan mashi sujada, bayan ni khalaqtani min nar, ka yi ni daga wuta, ma'ana daga haske, da ƙasa, da haske da ƙasa wa ya fi daraja? Gaskiya ƙasa, haske ya fi daraja. To ka yi shi daga ƙasa, ni ka yi daga haske, kuma ka ce in masa sujada, ni ba zan yi ba. Kaga a nan ai ya raina Adamu kenan. Bai dubi wa ya bashi umarnin ba, bai dubi wa ya yi shi daga hasken ba, wa ya yi Adamu daga ƙasan ba, bai dubi wannan ba, sai ya ce shi ba zai sujada ba. Kaga maƙiyinsa ne na farko, wanda saboda shi ne har ta kai aka kori shi shaidan daga aljanna ya fita. To a nan kuma sai gashi ya samu ya dawo. Don yan uwa, kissar yana da nisa. Shi shaidan ya riga Annabi Adamu fitowa duniya. Shi ya riga Annabi, an koro shi daga lahira. Shi Annabi Adamu ya fito ne, an fito da shi ne. Shaidan an koro shi. To da ya zo duniya, abin ya dame shi. Ai yayi ma Allah alƙawari tun a lahira, haka yake, tun da shaidan ɗin da Allah ya faɗa shi ba ya faɗa. Ko babanka ya faɗa ka faɗa? Ko malaminka ko shehinka ya faɗa ka faɗa? Ko yayanka kai da kake ganin girmansa ya faɗa ka faɗa? Ko wanda ya baka shekaru ba ya faɗa ka faɗa? Sai ka saurare shi ya gama. In kana da uzuri kuma ya ce me uzurinka, sai ka faɗi uzurinka. To da shaidan aka koro shi daga aljanna ya bar su Adamu a ciki, sai ce ta ai dama ya san an hana su cin wannan itaciyar. Sai ce bari ba ya fara da shi ɗin shaidan ma kafin 'ya'yan nashi. Kafin Adamu, kafin 'ya'yan nashi. Sai ya zo ya rasa yadda zai yi shiga aljanna. Ya rasa yadda zai yi shiga aljanna. An ce da dabbobi a aljanna lokaci. Sai ya zo ya haɗa baki da wata macijiya. Su suka shiga su fito. Sai yadda aka faɗa wani kissa, kissa da yawa, sai ya shige bakinta, sai ta shige da shi aljanna. To nan da ya zo sai ya samu, da ya zo Adamu ma ba shi ya samu ba, sai ya samu matan. Ita maman namu Hawwa. Sai ya ce mata, kun ga itacen da Allah ya ce ɗin nan? To gara ku ci shi. Fa waswasa lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Wa qala ma nahakuma rabbuka shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ai Allah da ya ce kar ku ci, in ku ci za ku zama mala'iku ne a aljanna kuma ba za ku fita ba. Kun dai gani yadda aka ce ki ga mashi mai gida ya ci. Fa waswasa lahuma shaytanu a nan kamar ya same su biyu. Amma ka dawo suratu Ɗaha sai ya ce, fa waswasa ilayhi shaytanu qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati la yabla fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Wa asa Adamu rabbahu faghawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. To a nan ka ga yadda ya yi musu amfani da wannan dama. To da suka cin ko shi kenan. Wato kaman guba, suna cin itacen kawai sai suka ga junansu tsirara. Wani hoto da ake sayarwa mana yara, yanzu ban gani shi. Wai sai suka kallo ganye a aljanna suna rufe al'aurarsu. Ko ba haka ba ne? To take suna ci sai al'aura ya fito fili kawai tsirara. Suka gane lallai damuwa ya zo. To ya za a yi? A hakan dai, a hakan abu dai babu daɗi. Ya ta kama kafa, ya can, ya nan, ya roƙi Allah a yafe mishi kaza, haka ya ta yi. Bai dai Allah bai saurari Annabi Adamu, sai da ya farka sai ya ce, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salati ne mu Allah ya ce to yanzu za a saurare ka. Wai wa ma ya ga maka wannan mutumin ne da kace kai mashi salati? Sai ce ai tun lokacin da ka halicce ni na ɗaga kaina sama na gani a rubuce a Lauhul Mahfuz a al'arshi, duk an kewaye shi da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na gane wannan babban halitta ne ya wuce ni a wajenka. Ba sunan kowa a aljanna sai sunan shi. Mabuɗin gida aljanna a rubuce lambar ɗakin gaba lambar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ƙofar ɗakin haka yake. Ko in ka je shi za ka gani. Ya ce sai ya tuba. To duk da aka yi tuba sai aka ce to ku koma duniya a je a zauna. Ko ba haka ba? Misali ma'aikacin gwamnati ne ya ma gwamnati laifi, sai aka kama shi aka kai shi gidan yari. Aka ce tarar shekara kaza, ta yi kila shekarun kafin baya gama shekarun ritaya ya zo. Da aka kai aka komo gwamnati ta yi sai aka ce to a sake shi daga gidan yari. Aka kai shi ba zai ce ya ofis ba. Zai ce to an yafi ba nan to magana aljanna da yanzu babu shi. Sai zo duniya. Abin da ya faru kenan shine malam ke cewa in ka duba kissan wannan yadda maganar yake da Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ai Annabi Adamu ya manta shaidan makiyinsa ne. Gashi aljanna.